A wannan bidiyon zan nuna muku idan kuna da wata matsala a TikTok, za kuna so ku yi reporting ɗinta, ko kuma kuna so a magance muku wannan matsala ce ta wasu matsala ta likings da dai sauransu, duk dai, ko kuma matsala ta uploading. To zan nuna muku a wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku je ku yi solving na wannan matsalolin, da za ku je ku yi musu bayani, ka tura musu saƙo su magance maka wannan matsala a cikin account ɗinka kai tsaye ba tare da wata damuwa ba. Za mu search ɗin TikTok kamar haka, sai mu clicking ɗinsa, duk da dai da Lite muke amfani. Yawwa, to yanzu wannan shine cikin TikTok. Yawwa, kamar haka yanzu na buɗe TikTok kamar haka. Yanzu zan zo wajen wannan, zan yi clicking wajen me ɗin nan kamar haka, kamar profile ɗina haka. Da zarar na yi clicking ɗinsa haka, yawwa, to gashi nan ga bidiyon da na ɗora nan. Yawwa, to kai tsaye zan yi clicking na wannan three dot ɗin kamar haka. Da zarar na yi clicking na three dot ɗin kamar haka, gashi nan ya dawo da nan push notification da dai sauran. To za mu zo nan wajen ga nan report problem, gashi nan za mu yi clicking haka. Da zarar mun yi clicking zai loading, zai ba mu zaɓuɓɓuka. Yawwa, to gashi nan ya ba mu zaɓuɓɓuka. Menene ya shafi problem ɗinmu, ko kuma in ce matsalar mu? Gashi nan account and the profile, video and sound, following, likings, comments, then notification message, ga nan feed, search, share, ga nan crash, lagging network, ga nan suggest, privacy report, abuse, ga nan da dai sauransu. Yanzu idan muka yi clicking na account and the profile, ko kuma bari mu yi clicking na following, liking, comment, bari mu yi clicking ɗinsa kamar haka. Da zarar mun yi clicking ɗinsa zai canza mu zuwa wannan pejin. Yawwa, da zarar ya canza mu zuwa wannan pejin, ka gani abin da ka saka following and unfollowing user, following to first, ga nan on enable to following a user, incorrect following font, ga nan da dai sauransu, ga nan da liking da dai sauransu. Gashi nan duk a nan wajen za ka iya zuwa ka zo ka zaɓi matsalar ka, wacce matsala ce ke damun ka, kai musu reporting ɗin wannan matsalar. Idan kuma so ke ka rubuta musu, za ka iya dawowa daga baya kamar haka. Yawwa, daga baya kamar haka za ka iya zuwa sai ka taɓa wannan others ɗin. Kana taɓa wannan others ɗin, za su baka dama ka rubuta dukkanin wani problem ɗinka, ka yi ba su shari musu a rubuce. Da zarar kai ga nan wajen sun saka sun yi maka wannan, gashi nan za ka iya ɗaukar screenshot ɗin problem ɗinka ka ɗora a kai. Yawwa, ga nan wajen need more help, ga nan za ka yi click na nan wajen, za a buɗe maka wajen da za ka je ka yi rubuta text, har da wajen da za ka yi uploading na irin na problem ɗin da ke damun ka, kamar irin ka ce ka ɗan yi shi a hoto haka, za ka yi uploading ɗinsa. Bari mu taɓa wajen hoton mu ka gani. Yau ga shi ne ya kawo mu profile ɗinmu kamar haka. Za mu ɗauki matsalar sannan mu tura musu. Yau wato za mu taɓa nan wajen, za mu ƙara clicking na image, sai mu zo screenshot kamar haka. Da zarar mun zo screenshot, sai mu bi screenshot ɗin mu dudduba mu gani a ina muka yi wannan matsalar mu. Ga nan wajen mun ɗau screenshot na profile ɗinmu kamar haka. Yawwa, duk da ya saukar da mu, amma dai haka za mu bashi, sai mu rubuta ga nan dukkanin wata matsalar da ke damu in mai bidiyo muka yi, ga shi nan inda za mu yi upload ɗinsa. Yawwa, to zai sai mu gaya masu ga matsalar da ke damun mu, ga abin da ke damun account ɗinmu haka za mu gaya masu. To sannan su kuma sannan sai mu submit, sai mu jira 24 hours, to za su gyara maka wannan matsalar. In dai kana amfani da application na TikTok da dai sauransu, da a ce za ka je ka canza account tun da dai ba followers ɗinka ba sa update, tun da dai followers ɗinka ba sa update. Yau ɗan uwa, shine ƙarshen bidiyon nan. Kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta kuma sannan ka danna mana alamar like da mana bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.